Tashin hankali.
To ai baki sani ba. Jiya ban bari gari ya waye ba, sai da na samu manyan manyan abubuwan da za su zame min jagora a hanyar tafiyar nan tawa.
Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki. To me kika shirya wannan lokacin kuma?
To ai ni matsala na da ke ba ki da sirri. Amma dai yanzu.
Zuwa yakan allaɓa ni kan gaya min in ji.
Abin sirri ne, ba sai na faɗa ba, kawai ki zo in raɗa miki kaɗan a kunnen ki.
Wannan abu naki yayi daidai, ƙawata.
To kin gani, to matsala na kenan.
A to ba komai ai.
Wa alaikum salam. A'a, Musa, kai ne yau a gidan namu? Ina za ka je kuma ka biyo mana?
Habiba nake nema.
Baka san sabon gidan Rabilu ba ne?
Na san gida, amma na ban zata anan take ba.
Ayya, to lafiya kake neman ta?
Wallahi mai gida ne aiko ne can kawo wannan, ka mata wannan leda.
Ya aike ka. Ok. Magani? Ai na ga kaman kayan ciki ne a ciki. Allah sarki. To ba a nan take ba, tana wancan sabon gidan nashi. To shikenan. Lalle namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk yanda ka kai da amana sai ya ci amanarka. Hanji ya cika fal leda a kai mata, ni kuma ya banni nan da tuwo da miyar kuka. Wallahi zai zo ya same ni dan ba zan taɓa yarda ba.
Musa.
Amarya, amarya.
To yanzu ya ake ciki?
Ai ina shiga na ta karɓa da sauri.
Allah sarki, gaskiya ka burge ni. Don haka ga wannan. Ai ni ka yi ƙoƙari. Tunda dai haka ne ko? To ga wannan. Ga wannan ladan aikinka. Ko kamar ina da canji kuɗi. Haɗa.
Duk gaba ɗaya?
Wallahi ladan aikinka kenan.
Gobe ma ina nan.
Ah, kar ka ji komai.
Na gode.
Wallahi kar ka ji komai. Ai ni ka gama min komai.
Na gode.
Eh.
Ni zan je.
Eh, yanzu kafin ka je, idan ka fita waje, wannan yaron nan ka ce da Allah ya shigo, ina so na gan shi.
Zan nemo shi.
Eh, ka kira min shi.
Zan nemo shi.
To shikenan. Musa, Musa.
Amarya, amarya.
Ai ka gama min komai. Ayya.
Salamu alaikum. Bismillah. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Haba, haba hole. Ko kafiri ne dai ne sallaman nan ai ya dago kai kalle ni. To balantana ga ki musulma, yar musulma, yar musulmi, jikan musulmai, ga ki musulma, matan musulmi, ni musulmi, haba maƙotanmu ma musulmai. Da to ha to irin wannan ai karatu ne, na san karatu. Na san karatu, dama na shigo ciki ne. Wai Haula, me ya faru ne naga kina ta wani ɓatare, kina ta wani shan kunu?
Kai dai Rabilu wallahi ba adali bane, baka da adalci. Shi yasa Allah yake tona maka asiri, kuma Allah ba zai taɓa rufa maka asiri ba tunda kai azzalimi ne.
Me ya faru to? Ni fa da ke ganin ni mutum ne mai adalci, yana kwatanta iya adalci na. Saboda haka duk abin da na yi wa waccan matar haka zan miki, in ne miki haka zan mata daidai wa daida. Ba na bambanta ku. Da wancan gidan da wannan gidan duk gidana ne, kuma ƙarƙashin mulki na kuke.
Sannu baba. Irin adalcin ne ai yau na gani a gidan nan. Shi yasa ka aiki yaro Ya kai mata kayan ciki ta girka. Ya ɓatan hanya ya kawo gidan nan kuma babu abin da bai gaya min ba. Ni ka banni a nan ina ta fama da garau-garau, wannan ba damuwarka ba ce.
Hanji kuma? Wane irin hanji? To ni ban san ma da wannan maganar ba. Ban ma san ya aka yi wannan maganar ba. Sai dai wani abun ake so a kulla min.
Ai ba ƙage na muku ba. Ballantana ka ce.
A'a. Allah, kin ji na rantse miki wallahi ban san da wannan maganar ba, ban san yadda aka yi aka shirya wannan abun ba. Kin ji dai na rantse miki. Idan ma kuma baki yadda ba kina ganin ƙarya nake. Ki tashi yanzu mu je gidan nata mu tambaya, ki ji yadda gaskiyar abu yake.
Me zan je? In je in ji me? Bayan bakin ku ɗaya, munafurcin ku ɗaya. In na je ma babu abin da zan fahimta saboda kun riga kun gama munafuncin ku.
Haule, tashi mu je gidan nan ki gani.
Mu je.
Mu je. Salamu alaikum. Habiba! Habi, zo, zo. Habiba!
Na'am.
Fito, fito, fito.
Mai gida. Lafiya mai gida, kana wannan iyo?
Ina fa lafiya? Ya za a yi dan Allah dan Annabi, wani irin rashin mutunci ne wannan? Wani irin rashin adalci ne aka yi mun? Yaro aka aika da nama aka ce ya kawo miki, wasu ya kai nan gidan ya ɗauka a can kike. Kuma aka ce ni ne na ba da naman, kai gaya mata, yi mata bayani.
Allah sarki. Wallahi gaskiya ne. Dama ai ka san Musa ba shi da natsuwa, ba shi da hankali. To sai izo kuma iya ta min wasu zantuka wanda ban gane ba, na gan shi da nama a leda. To muna cikin wannan maganar sai ga Barau ya shigo yana mar faɗa, ya ce ya za ya ce ya kai mar nama gidan mai unguwa za a yi amfani da shi, ya kawo min gidan nan.
To kin ji da kunnanki, haba Haule, ki riƙa sa zuciyarki lislama mana. Ya Allah ya ce da ni, ya ce famkihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba fa in khiftum Allah ta'dilu, ya ce fa wahidata. To ni na ga zan iya adalcin nan, shi yasa na karo wannan saboda riƙa daidaita so nake nema in tsallake siradi. Ki riƙa haƙuri do Allah.
Ya idan Allah ki haƙuri, wallahi matsala aka samu, yaron ne ba shi da natsuwa aka samu wannan, amma wallahi ba haka ba ne ba.
Ba komai, ni na ɗau hakurin nata, ta hakura shikenan. Ta hakura.
Ka ɗauki haƙurin?
Ni na ɗau hakurin.
To shi
Ba nan ne hanyar.
Alhamdulillahi. Ha! Tarko na ya kama kurciya.
Tarko.
Tarko na ya kama kurciya. Yo, kar ta yi haƙurin mana. To ai ba a ga gomin ba wallahi tallahi daga cikin halina ko ɗaya ni ban fitar da shi ba. Ka ɗau haƙurin. Kama sauke. Ya haƙuri.
A'a, a'a, a'a. Hajjaju Hajara.
Ya gajiya?
Daga ina haka? Ko ina zuwa?
Wallahi gidan ƙawata za ni, wai mijinta ya ce a kawo mata zannuwa. Shine zan kai mata ta duba ta gani zai siya mata.
To, mu ga irin su.
Wallahi dai ga su nan. Zannuwa ne da shaddoji duka dai gashi nan ya ce a ɗibo.
Wallahi suna da kyau. Hadda lesuka na gani.
Eh.
To Allah ya ba da sa'a.
Wallahi.
Ni ma zan dan shiga nan ƙasa ƙasan anguwan nan namu ne.
Amin amin.
Ki gaishe ta.
Ba komai za ta ji.
Yawwa, ki gaishe ta sai na shigo. Ehe, a gaida kowa da kowa. Yawwa. Tarman dudu.
Ai ƙawata na daɗe ina jiran wannan rana. Sai gashi na ganta na ɗora ta iya ɗori.
Dan Allah.
Haba, ni ce fa. Na ɗora ta ta zauna daram.
Tabdija. Ai dama an ce kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Shi isa na gaya miki wannan maganar kamar Haulatu ta gama jin shi ne. Kawai an wuce gurin. In dai fa ta ce miki ita bata san wannan maganar ba, to wallahi ƙarya ta miki.
Haba da Allah. Ani na riga na san dole wannan saƙon ya isar mata. Dole ne. Dole ya isar mata. Dole na sani.
Gaskiya ne. To ni haka nake so. Dama na fi son ta hau sama, ta hau sama sai ta faru das ta rugurguje a ƙasa. Ta nuna mar ba shi ta da haƙuri, ta ɓata mar rai, ta tayar mai da hankali, ta tayar mai da hankali da har sai abin ya ishe shi, haƙurin shi ya ƙure, ya gano cewar eh, wannan matan ba ta da haƙuri. To kin ga daga nan abin yana isansa ba wuya, a hankali zaki ga ya fita cikin zuciyarsa. Kin ga tana fita sai ni komai ya dawo daidai.
Ƙawata duba wannan ba. Yanzu ya zaki da ni idan Rabilu ya gano ni na haɗa wannan tuggu?
Kai, amma kina da matsala wallahi. To ai ba abin da yafi wannan sauƙi. Ni ina da hanyoyi da dama da ko da abu ya lalace wallahi tallahi zan kuɓutar da ke. Zan cire ki, ba wanda zai san kina cikin wannan zancen. Ba ki da matsala.
Shegiya ƙawata, akwai datse hanya.
Ya zan ɓata lokaci.
Salamu alaikum. Haule?
Na?
Ya na gan kin babaza kaya wannan ba?
Wallahi karɓo su ne a gurin dillaliya. Na ce ta ba ni in kawo ka saya mu.
Kamar ya sai miki haule? To kaya ne baki da su zan sai miki koko a'a haka nake sayan kaya in baki. Kuma ba wannan ne lokacin sai miki kaya ba.
To yanzu me kake nufi kenan? Kana nufin mayar mata da kayan ne?
Ƙwarai kuwa.
A'a, to wallahi ba zai yiwu ba. Ya za a yi ma in mayar mata da kaya? Wallahi ni sai an saya min.
Kuwa.
A'a, ba zai yiwu ba.
A? A to ba zan siya ba ni ma.
He. Dan saya sai an saya.
Haule? Ni kike wannan kakkashe ido kina wannan zuzzumbar baki haka? Kina murguɗan baki? Yaushe tarbiyyar ki ta zama haka ne? Haka da kika zo gidan nan? Da.
Shikenan ni ba ni da yanci dan na ce ka saya min zani shine babu tarbiya? To sai dai ka ce ba da tarbiya, amma zancen sayan zani wallahi sai ka saya, ba inda za su ji da
Ni ne kike kakkashe ido haka? Ba zan siya ba. Na ce ba zan siya ba. Na ce ba zan siya ba.
Mai gida, ga ruwan na kawo maka. Mai gida.
A'a.
Anya kuwa lafiya kuwa? Ni fa na lura kwanan nan gaba ɗaya ka fiye wani tunani-tunani, ba wani natsuwa tattare da kai. Me ke damun ka?
Wato Habiba, saboda Allah abin da Haule take min tana kyautawa. Na kasa gane mata kwana biyun nan. Fitinan yau daban ta gobe daban. Hmm? Kuma ta kasa ta kwantar da hankalinta, ballantana ni ma ta kwantar min da nawa. Haka ake rayuwa aure?
To mai gida, ko ma dai menene, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Allah isa ta gane.
Duk mutumin da aka cuta dama ai haƙuri za a bashi. To ta kusa ka ta kai ni bango. Tura ta kai bango in gaya maki. Rashin mutuncin da take yi na gaji da shi. Kwanan nan zan mata nuna mata na rashin mutuncin.
A'a, gaskiya kar ka mata haka.
Allah sai na yi maganin ta.
Ka yi haƙuri har Allah isa ta gane kuskurenta ta gyara. Kuma wani tura ta kai bango, ai haƙuri za ka yi. Ba a haka.
Ka yi aure don hankalin kai kwanta kuma shikenan sai a riƙa tama da hankali. Haka aure yake saboda Allah. Ke haka kike mun?
Gaskiya ni ya za na maka haka?
To ke rabon ne ba kya so ki kenan? Haba.
Ya haƙuri, sai dai ka ci gaba da haƙuri.
Ai ta zan yi.
Za ta gyara.
Eh?
Za ta gyara.
To. Na haka ma dariya kike ne ai.
A'a, ya zan yi dariya kuma?
Ai to.
Ta ne ka ci gaba da haƙuri, komai zai gyaru.
To shikenan. Na za ka gani yanzu ma da ka gani gurin ka zan tafi.
Lafiya dai.
Ina fa lafiya? Ina fa lafiya, Mutari. Kamata ai ka samu guri mu tattauna.
To ai ina ganin wannan ba magana ce ta tsaye ba.
Eh.
Kaga mu samu guri mu ci abin. Rabilu, me yake faruwa? Na ganka duk alamun ranka ɓace yake.
Wato ba yadda ban yi ba in shawo kanta abu ya gagara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, kai haƙuri. Ka san mata wasu iri ne, lamarinsu sai a hankali. Amma kar ka gaji. Ka ci gaba da lallashinta, kana nusar da ita har Allah isa ta gane.
Ba yadda ban yi ba Mutari. In fahimtar da ita matan nan ta ƙi ta fahimta, ta ƙi fuskanta ta. Duk ta inda na shiga na fito sai ta zille min.
A'a, Rabilu, kar ka gaji. Ka ci gaba da fahimtar da ita. Insha Allah wata rana sai labari, komai zai wuce.
Kai.
Ai wato mun tare anya abun nan kuwa.
Kaga Rabilu, kar ka gajiya. A ci gaba, a jajirce, a yi haƙuri, a ci gaba da fahimtar da ita. Insha Allahu wata rana sai labari.
Shikenan. Zan ci gaba da ƙoƙari. Na gode.
Ba komai, ni dai ina ƙara gaya maka kar ka gaji. Kar ka gaji abokina, insha Allahu wata rana zai zama tarihi. Kuma wannan maganganun da muka yi, kai ƙoƙari ka ga ka ɗauki wannan shawarar da na baka, za ta zama alheri.
Allah nuna min wannan tarihi. Allah nuna min shi.
Mata, mata ne.
Kai?
Mata ne, wato dama haka suke a bankare Allah yi su.
Eh. Eh.
Sai da haka, ai Allah ma da Annabi sun gaya mana, in ka ce sai ka ban tayar da su a lokaci ɗaya sai ka karya su.
Shikenan. Na gode.
Ba komai Rabilu.
Na gode.
Ba na tausaya maka. A ce kana cikin wani hali da iyalinka akwai matsala.
Wallahi.
Gafara dai.
Allah ya mana. Sannu da zuwa.
Yawwa. Bismillah. Ya wuni?
Na gajiya.
Ya gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ashe Rabilu ya yi aure.
Wallahi yayi aure. Sai dai sunan naki ya ɗan kwanta min.
Sunana Hajara. Daga can gidan amaryan nake, na zaci kuna tare, ashe kowa da gidansa.
Wallahi kuwa. Ya raba mu kowa da gidanta.
Allah sarki.
Lafiya dai?
A'a. Ba komai, kar zuwa na ya haifar da wata matsalar. Ba komai.
Tashin hankali kuma?
Daga gidan amaryan na fito. Gidan amarya da na je, kaji na ga tana gyarawa. Amma kuma da mamaki na da na zo sai na ga kina gyara dawa. Ai na zaci ke ma kajin zan ga kina gyarawa.
Kaji. To ni baiwar Allah rabona da idon nan nawa ya sa kaji a idonsa. Ai na manta shekarun. Kaji.
Namiji ba amana.
To na gode fa.
To bari in tashi in tafi. Sai an jima.
Ni Haulatu. Namiji bai da amana. Duk yardar da na yi ma Rabilu. Amma shine yanzu sakamakon da zai min kenan na cin amana. Ba damuwa.
Yawwa.
To Rabilu. To Rabilu, ina fatan za ka riƙe ni bisa amana tsakani da Allah. Ka riga ka san dai iyayena ba son auren nan suke ba, musamman mahaifina. Ni kaɗai na jajirce na ce na ji na gani sai kai. To ya kamata a ce kai ɗin kuma ka ba su kunya.
Gaskiya ne. To, Haulatu, wannan alƙawari ne ma na ɗaukar wa kaina. Amana nan da kika faɗa zan riƙe ta saboda ai kin mun abin da ba wani ɗan adam ne ya taɓa mun a rayuwata. Saboda haka dole riƙe ki hannu biyu biyu. Soyayya ni da ke.
To in dai haka ne na ji daɗi kuma na fi kowa farin ciki, sai dai in ce Allah Ubangiji ya tabbatar mana da rana.
A amin.
Ya tabbatar mana da alheri.
Kina ji soyayya ni da ke muka riƙa yin ta, muka riƙa yin ta. Kar ki ji komai.
Kai na ji daɗi, na gode wa Allah kuma Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ai in Allah ya yarda soyayya ni da ke.
To na gode.
Sai na dawo.
To shikenan, ka gaida gida.
To, a to.
Yawwa. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Ba wani bana laifi. Ni gaskiya mai gida bana jin daɗi a gaskiya. Ni bana son a ce wallahi ka san menene takaici na a gidan nan? A duk lokacin da girki na ya zo ƙarshe zaka tafi can gurin uwar gidan nan. Ni bana jin daɗin wannan tafiyan da kake kana bari na a gidan nan ne kaɗai.
To ni ma ɗin ya zan yi, ni ma ba a san raina ba ɗin zan tafi saboda ki shi dama raba kwana ai haka iki tunda shari'a haka ta ce hakan za a yi. Ya zaki ni ma fa ba a san raina ba wallahi ba na san tafiyan nan ni.
To ni dai na gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Kuma ba daɗi dai kana bari na ni kaɗai mace a gida ba kowa.
Eh, gaskiya ne. To abin da za ki riƙa kullum ki riƙa haƙurƙurce zuciyarki kina sauwaƙe mata wannan tunanin. Kina ɗan tawakkali har sai abin ya zo ya daina damun ki. Hmm? Ko in zauna ne? Shiga hakkin wata? Ke ma za ki so a ƙona ni? Hmm? To, inda ba za ki so ƙuna ba za ki so a ƙona ni ba. To ni dai zan tafi. Sai kuma bayan kwana biyun Allah ya yarda zan sake dawo wannan ga kuɗin cefanenki. Kwana biyu.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
To baki fara'a ba kuma na tafi baki mun fara'a.
To ya zan yi fara za ka tafi ka ƙyale ni?
A dai ko dai ya dai ki dan mun da yake murmusa kar je in ci tuntuɓe a hanya. Hmm?
Shi kenan, sai
Habiballo tara bilo. Eh, tara bilo sha alwashi. Tara bilo ikon Allah ba da kanki a sare ki je gida ki ce ya faɗi.
A bana ba da ba.
Eh, saboda ni in ba ki A
Ni sabuwa ce sai dai ta tsohuwar ta ba da. Haka ba komai.
zan gaya mata. To, sai na dawo.
To shi ke a dawo lafiya.
Saduwa alheri. Ne miki fatan alheri. Allah ya sa, Allah ya sa.
Ya haka. Shi ke.
Allah sa an samu rabo.
Ta sai ka da. Ba da kaina asara ita bata ba da ba tana uwar gida. Baran bayar ba.
Haule, ina abinci na na dare?
Na dafa na cinye.
Kin dafa kin cinye naki ko a kina nufin nawan kika cinye?
Kai baka gane Hausa ne? Na dafa na cinye ma'ana ban yi da kai ba.
A gidan na da na siya da kuɗi na da kuma ke matan da na kake da kuɗi na kike ƙarƙashin mulki na abincin kuma nawa ne na siyo na kawo a dafa min aka dafa aka cinye ba aje min na ba shin an mun adalci kenan?
Au. Rabila, har ka san adalci? Ai kai ba adali ba ne. Tunda kana fifita matarka da ka aura a kaina. To ka kuma dole ka dinga samun irin wannan fitintunin a gidan nan.
Nake fifita ta?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu nan ke har za ki faɗi wannan kice ina fifita haka nake? Ni fa bari in gaya miki dalilin aure na. Ni fa na yi aure ne saboda in kwatanta adalci ba dan na gaji da ke ko wani abu ba. Kin ina son ki har yanzu kuma a matsayin masoyiya ta kike. Saboda haka ba na auro ta ba ne wai dan wani na gaji da ke. Na auro ta ne ko saboda in kwatanta adalci in ga ko za ya zan ƙetare siraɗi.
To ai kai ba adali ba ne. Rabilu, tsaya ka ji. Turar ta riga ta kai bango. Wallahi na gaji, yanzu ba zan dinga saurara maka ba.
To.
Ya ishe ni.
Ina Haule?
Ga wata kusa da kai.
Kin ce na fifita ta akan ki. To na fifita ta ki yadda ranki yake so duk abin da zaki ki an fifita ta ɗin.
To wallahi kuwa bala'i da masifa yanzu ka fara shiga cikinsa, don ba zan saurara maka ba har sai lokacin da ka dawo hayyacinka ka gane cewa abin da kake min ba daidai ba ne.
Ba ku zan yadda in ga bala'in nan da idona ba saboda haka ki tattara na sake ki saki ɗaya ki kwashe kayanki a daren nan ki bar gidana tunda dai ba gidanku ba ne.
Rabilu, ka ce ka sake ni?
Na? Haule, Haule, ya haƙuri ba san raina ba ne. Ba yadda zan yi ne shi isa na sake ki. Ki haƙuri.
Ai dama na faɗa. An yi asiri an mallake ka ba?
Ba asiri ba ne, soyayya ce ta sa na sake ki.
Mai gida.
Lafiya mai gida na ganka a tsakar gidan nan.
Ki haƙuri, kina bacci na tashe ki, kuma shi sha'anin mai gida in ya tadda gida ko da a kulle ne dole ya kwankwasa.
Ni wallahi da ban bacci ne ya kwashe ni. Shi yasa ba na kwanta ban rufe ƙofar gidan ba. Shi ne ma ya baka damar shigowa kai tsaye. Mai gida. Lafiya ko na ganka a gigice haka? Me ke faruwa ka gaya min?
Mun samu matsala ne da Haule kuma ta kai ga na sauwaƙe mata.
Ka sauwaƙe mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a! Gaskiya ni ban ji daɗin abin da ya faru a tsakaninku ba. Mai gida ai haƙuri ake yi ko?
Ai ta kai ni bango ne, na yi duk yadda zan shawo kanta, duk yadda zan nuna mata amma ta ƙi, kawai sai na yanke hukunci kawai.
A'a, to mai gida me yayi zafi? Sannu, sannu. Gaskiya ban ji daɗi. Sannu mai gida, kuka kake?
Ta zan yi?
Sannu mai gida, yi haƙuri. Kai!
Lallai ƙawata kin cika makira. Wannan ke ce macijin ƙaiƙayi sari ka noƙe.
Kin dai gani, babu boka babu malam, zallan makirci na ne yasa aka kore ta. To ai ni yanzu baki sani ba. Yanzu buri na dai ya cika, na sa an fitar da ita a gidan nan. Kuma kin san wani abin mamaki? Wallahi gaba ɗayansu duk abin nan da nake ba wanda isan ni ce. Ko irin ayi tunani ko zargin a ce ni ce babu.
Yanzu burinki ya cika, kin zauna daga ke sai mijinki.
Kin ga burina na farko ya cika da aka kora wannan matar. Burina na gaba yanzu shine na mallaki Rabilu, ta inda idan na ajiye tsinke in na ce tsallaka zai tsallaka, idan ba na bashi umarni ba bare iya tsallakawa ba. Ke ƙarshen magana ko wallahi ko zama zai yi ya tambaye ni Habiba loya za sai in ce zauna, idan na ce zauna ya zauna, in na ce tashi ya tashi.
To in banda abinki ga boka ga malamai. Wannan ai abu ne mai sauƙi.
Eh, kuma haka ne fa gaskiya sai an shigo da su. In ba haka ba za a iya samun matsala.
Munafiki dai wallahi bai ji daɗin halinsa ba. Allah ya wadaran munafiki. Duk inda munafiki annabi mai yake Allah ya tsine mar, Allah ya wadaran halinsa wallahi.
A'a mijina.
Ashe baki da mutunci? Duk yadda na amince miki kina ƙaunata, ashe ba ƙaunata ki ba. Ga mai so na can tsakanin da Allah kika sa na rabu da ita. Ashe duk makirci ne. Zan kama ki ne ke kuma munafuka, zan same ki ne.
Wallahi tallahi ba haka ba ne ba mijina, dan Allah da Annabi ka yaƙuri. Na rantse da Allah ba zan sake aikata abin da na aikata ba.
Matan nan ina son ta, tana so na, muna zaune tana so na tsakani da Allah, kika ji kika zo kika yi tuku-tukun kika sa na saki matan nan. Ashe baki da mutunci, ba ƙaunata kike ba ma. To ai idan aka yi ma abu sau ɗaya ya kamata ka nuna halacci.
Sharrin shaiɗan ne.
Wannan halacci zan nuna miki. Yadda kika nuna min halacci haka zan nuna miki halacci. Ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan kafin na dawo na tarar da ki a gidan nan sai na ci mutuncin ki.
Wallahi kuskure ne.
Gafara can.
Wallahi gaba ɗaya kuskure ne amma farki na gani.
Gafara kuskure. Kuskuren me?
Na shiga uku.
Ni za ki wa rashin mutunci?
Kai haƙuri.
Hauli ga haulatan mai sona Allah sarki ya wallahi na tashi da rabe da ita.
Rabilu kai haƙuri.
Na fi sake ki saki uku.
A'a.
Ni fa ba mijinki ba ne.
A'a wallahi.
Ni fa haramun ki, haramun fa, haramun fa, haramun, haramun na ci.
Kai haƙuri. Da Allah kai haƙuri na shiga uku. Wallahi sharrin shaiɗan ne da wani shawara ba san kai na ba ne ba.
Wallahi da abu duka fa za ki ci uban. To ka ji abin da yake faruwa mutare, dan Allah ka je ka taimaka ka bata baki ka fahimtar da ita ta gane. Tunda ka ga bata gama iddan nan ba ta da gidan nan.
Gaskiya baka kyauta ba. Ban kuma san haka abin nan yake ba. Amma tun da ka zo ka yi bayani da kanka, kana da na sanin abin da ka yi, zan je gidan nasu Rabila zan same ta. Zan mata kuma duk wannan bayanin da ka yi, sannan zan ba ta haƙuri.
To na gode. Allah ya bar zumunci.
Sai dai fata na Allah ya saka ta yadda ta yi haƙuri ta dawo maka nan. Amma dan abin da ka yi baka kyauta ba.
Amma ba a tona tona, dan Allah ka taimaka min.
Ya wa tono tone ka yi abu sannan ka ce ba za a tono ba, gwara ai dole sai na gaya ma gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri,
Daga nan zan tashi zan tafi gidan nasu in same ta.
ya haƙuri. Hayaƙi.
A ai magana ce ta gaskiya, ko miciji ne a cikin kogo.
Ka tun muna yara baka da haƙuri sai ka ce hayaƙi wallahi. Kai ba kai.
Ya a to ai dole in kai rashin gaskiya in gaya maka, ni ka san halina da ka san tumbuɗi akan gaskiya haka nake.
To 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 dan Allah ka je sai mun haɗu.
Yawwa, yanzu zan tafi gidansu tunda ba abin da zan yi, tunda Allah ya sa ka gane gaskiya, gwara a je a gyara tufkar da ka warware ta.
Na gode.
Yawwa, amma sai dai na dawo.
Ah,
Kai ɗan halak. Kai ɗan halak.
Mutari?
Ai duk wannan saurin da kake gani kamar zan tashi nake yi. Tunani na in je in same ka in yi magana.
Mutari?
Ho ɗan halak.
To yaya?
Ho ɗan halak.
Ya ake ciki?
Saurin da kaga ina yi kamar zan tashi sama.
Eh.
Ai ƙoƙari nake in je in same ka kar in rasa inda za ka A gaskiya akwai labari.
Ka ce akwai labari kenan. To bari in buɗe kunnuwa na in sha, ya ake ciki.
To, kamar da kawai wakilta ni akan in je in samu Haula, na je na same ta. To, na yi kuma yi mata bayanin komai. Duk abin da ka gaya min, na gaya mata, na yi mata bayani da wanda kuma zan ƙara na ba da haƙuri. Haula ta ji, kuma alhamdulillahi ta fahimci komai.
Alhamdulillah.
Yauwa.
Ya batun dawo wata kuma?
Malam Azarbabi.
To.
To Haula ta amince za ta dawo.
Masha Allahu.
Yauwa.
To wannan abin da kai mun naji daɗi wallahi.
Eh to amma ba magana jin daɗi ba da Allah. Ina da magana da kai kafin Haula ta dawo gidanka. Shawara ce zan ƙara baka amma kan wadda na samu baka.
To.
Haula ta yi min bayanin komai. Kuma na fahimta idan Haula na da rashin ba ta da tana da rashin gaskiya, to kai ne babban mara gaskiya a ciki.
To kamar yaya?
Yawwa. Ya kamata ka ringa haƙuri. Ka ringa haƙuri a rayuwa. Kuma ka daina saurin yanke hukunci cikin fushi. Da ka ji abu kai gagagaga ka ɗauki fushi.
Haka ne.
Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun hana mu yanke hukunci a cikin fushi domin yana jawo da na sani.
Gaskiya ne.
To ya Allah da subhanahu wata'ala da manzansa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su hana mu yin abu, sannan mu kasa tunawa da iliminmu da tunaninmu da girmanmu mu zo mu kuma sannan mu ce za mu ga daidai.
Wallahi duk ka kashe jiki wallahi.
To saboda haka dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya ka ringa tunani idan abu ya faru, kar ka ringa yanke hukunci cikin fushi, sai ka zauna ka nutsu.
Ai ka kashe jiki wallahi.
Kar ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ce mana yi idan matarka ta yi maka laifi ranka ya ɓaci, kar ka zauna, fita daga gidan, kar ka dawo sai bayan wani lokaci. Ko ba haka ka gaya mana ba? To akan me zaka ringa yin yanke hukunci cikin fushi? Ashe baka amfani da wancan hadisi.
To To wannan abin da ka gaya mun ya kashe jiki ya kuma zare mun laka. Saboda haka daga wannan lokaci in Allah da gashi nan shi mai sawun wayarsa tana buga. Eh, mai sawu.
Ka iya cin kuwa ka ga wani ɓata fuska ya shi a ji tsoron ɗan waɗannan naka zai hana ma magana ne? Cuccusa maka a sha.
Muje mhm. To wannan abin da kai mun ya kashe jiki ya zara laka, saboda haka in Allah yadda ba zan kuma ba, zan riƙe hangen gaba ina hangen baya.
Yawwa.
Na gode maka.
Ba matsala, da Allah a kiyaye.
Insha Allah.
Kuma kar ka zo ka kuma yi, ka dawo ka ce ka za ka zo ka same ni in yi maka ko ba zan ƙara zuwa in ba matar ka haƙuri ba.
Kai daɗi na da kai kenan wallahi. Kai baka da haƙuri wani sa'i.
Yo wani irin rashin haƙuri?
Sai ka ce tari wallahi.
A yo wani irin tari? Shikenan na hin daure maka gindi kullum, shikenan kai laifi sai ta bin jan ni ne na iya biko?
Ba komai, na yafe maka. Ni ma ina roƙonka gafara da ka yafe min dukkan kurakuran da na aikata a baya. Duk ya faru ne bisa rashin sani, don Allah ka yafe min.
To, ni wannan ya wuce a wajena tun lokacin da na gano cewar makirci ne dama aka kulla miki saboda kawai a kuntata miki. Amma ni yanzu na riga na gane insha Allah ba za ta ƙara faruwa ba.
To Allah ya sa. Allah kuma ya kare mu daga sharrin makircin masu makirci.
A mun saboda Kai makiri, ni aka ce mutum makirci makiri kamar tsohuwar mota.
Domin na ga illarsa. Wallahi.
Allah ya ban mu tare.
Amin ya rabbi. Kai.